A wani yunƙuri na inganta kula da lafiyar al'umma, shugaban gidauniyar Iron Foundation, Alhaji Ibrahim Rulwan Muhammad, ya shigar da mambobin wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa cikin shirin inshorar lafiya na jihar Kaduna. Alhaji Ibrahim Rulwan ya bayyana hakan ne a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da aka gudanar a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban Iron Foundation, wanda kuma shine mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin jin kai, ya ce wannan shiri na da nufin tallafawa ƙoƙarin gwamna Uba Sani wajen faɗaɗa ayyukan kula da lafiya ga al'umma.
Kuma insha Allah karim, a matsayina na zan ci gaba da taimako na wannan nauyi da shi mai girma gwamna ya dora mini na agaji da sauransu. Kuma a nan akwai gudunmuwa da zan sake bayarwa, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya na KACCIMA. So ina son zan yi magana da shi mai girma ciyaman, musamman su executives da executives na local government da sauransu. Insha Allah karim zan yi ƙoƙari zan sa a ba su KACCIMA, saboda wannan ina ba da priority sosai a kansa, saboda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To insha Allah karim, idan aka bani yawan su, to za mu yi liaising da shi DG na foundation dina, in Allah ya kuma za a taimaka in Allah ya
Ya bayyana cewa shigar da 'yan jam'iyya cikin tsarin kiwon lafiya ba wai kawai zai ƙarfafa rayuwa mai kyau ba ne, har ma zai taimaka wajen cimma babban burin gwamnatin jihar na ƙarfafa kula da al'umma baki ɗaya. Ya ba da ƙoƙarin gwamna Uba Sani na bunƙasa harkokin kula da lafiya, irin waɗannan shirye-shirye muhimman matakai ne na inganta rayuwar al'umma da walwalar mazauna jihar baki ɗaya.